Yake gaishe shi ke cewa salamun ala zaujil batuli wa zaujihi, kuma aminci ya tabbata ga matar tasa, shugabar kenan. Yawa, shi sa za ga a cikin Sahihul Bukhari, Imamul Bukhari a kitabul Manaqib, inda ya kawo darajoji na sahabbai da Ahlul Baiti, da ya zo kan Sayyida Fadima sai ya kawo hadisi bi tak, saboda wannan bin ya tattare duk wata daraja. Na farko, faɗin manzo Allah da yake cewa Fadimatu sayyidatu nisa'i ahlil janna. Fadima ita ce shugaban matan aljanna gaba ɗaya. A aljanna akwai babarta Khadijatu, a aljanna akwai Maryamu, a aljanna akwai matan manzon Allah, a aljanna ba macen da babu aljanna wanda suke nagari. Amma manzo Allah ya ce Fadimatu duk shugabar su ce, ita ce shugaban matan aljanna gaba ɗaya. Wannan ya isa ka duba ka san cewa ba a taɓa mace kamar Sayyida Fadima ba. Na biyu, hadisin da Imam Bukhari ya kawo, Fadimatu baba'atin minni faman agbabaha agdabani. Fadimatu jikina ne, in ji Annabi, tsokar Annabi ce, duk wanda ya bata mata to ni ya batawa. To ta nan ya isa ka san girman Sayyida Faɗuwa, jikin Annabi fa. An taɓa cewa jikin Annabi sai Sayyida? Shi sa ita babu kamar ta, ba wai ga mata ba, har ga maza babu kamar Sayyida Fatima alaihi salam. Shi sa za ga Imam Bukhari yana mata jinjina da du Ahlul Baiti, su ba musu taraddi a ce radiyallahu ta'ala anhu, sun wuce nan. Kame da annaba ba za ka faɗi wani annabi ka ce radiyallahu anhu ba, to su ma Ahlul Baiti kamar Sayyida sai dai ka ce alaihi salam, kamar yadda ake cewa annabawa alaihi salam ko alaihimus salam, su ma Ahlul Baiti sai dai a ce alaihimus salam. Haka Imam Bukhari ma yake gaya musu, saboda su ai gidan Annabi ne, kana nufo wannan gidan ka nufo gidan Annabi, su jikin Annabi ne. Balantana yayanta kuma Hassan da Usainu, wai wanda alhamdulillah shugabanninmu sai Allah ya fito da su tana. Maulamu Shehu Tijani ya fito ta Sayyidina Hassan, Shehu Abdulkadir Jilani ya fito ta Sayyidina Husaini. Kuma dukkanin za ga shugabannin na masu ɗariƙanci duk 'ya'yan gidan Annabi ne sallallahu alaihi.